Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ana cikin wani matsanancin mawuyacin hali na talauci da fatara da yunwa a ƙasan nan sakamakon wannan bala'i na cire subsidy da na man fetur da aka yi da hauhawan dala da yake faruwa. Wallahi ana cikin wani mawuyacin hali. Ikon Allah, a yanzu haka halin da ake ciki ta kai ga cewa mace za ta fita ta je ta yi zina don ta samo abun da za ta zo ta ci da ‘ya'yanta da mijinta, wanda yanzu ya kai ga mace idan za a ba, an ce idan za a ba wa mace garin kwaki, garin kwaki wanda bai kai rabin kwano ba, ka yi zina da ita, ta amince maka ka yi zina da ita ka ba ta saboda yunwa kawai don ta samu ta je ta ciyar da iyalanta. A yanzu haka in Allah ya yarda za mu haɗa ku da wani bidiyo na wata baiwar Allah da take bayanin abin da yake faruwa. Wallahi abin nan abin ɗimauce, abin ɗimautar da zuciya ne, abin tausayi ne. Ya Ubangiji, ka kawo mana mafita a wannan ƙasa tamu. An shiga wani matsanancin mawuyacin hali, mace ta fita ta je ta yi zina da sauransu don ta samo abin da za ta ci, har ta zo ta kawo mijinta ya sani, ta gaya wa mijinta ga halin da ake ciki fa, abin da yake faruwa, take samo abin da ake zuwa ake rufa kai asiri ake ci. Amma mijin ya amince da haka cewa to ba komai, ta je ta yi in dai za a samu a zo a ɗan a ci ba a zauna da yunwa ba. Har miji ya fitar furta haka saboda tsananin tsananin baƙin talauci da aka shiga. Wal iyazu billahi. Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita. Shuwagabanni, ku ji tsoron Allah. Bola Tinubu, ka ji tsoron Allah. Bola Tinubu da wa'anda suke tare da shi suke da hannu a cikin shugabancin al'umma, wallahi su ji tsoron Allah. ‘Yan uwa, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya yarda zan sada ku da bidiyon wannan baiwar Allah a ji irin maganganun da take faɗi. Wallahi in ba ikon Allah ba sai ta kai ga ma mutum ya zubar da hawaye akan abin da take faɗi. A yi sauraro lafiya.
In za ka ba wa mace, malam, garin kwaki gwangwami biyu, za ka yi zina da ita. A yau ɗin nan za ka yi zina.
Billahi lazi la ilaha illa hu, abin da yake faruwa kenan. Billahi lazi la ilaha illa hu, abin da yake faruwa kenan. Mata suna zina saboda su ci abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi wallahi, jiya wata ta zo tana tambaya, tana gaya min abin da yake faruwa da ita, tana neman shawara, tana cikin halaka. Ta ce ta je ta sami mijinta, tana gaya mishi halin da take ciki, don girman Allah ya yafe mata, ya yi haƙuri ya yafe mata ga abin da ta tsinci halin da ta tsinci kanta a ciki. Duk abin da take kawowa suna ci ita da ɗanta. Wallahi ba a gurin aiki take samu ba, ba wanki take zuwa tana yi ba. Gashi gashi abin da take yi da wani yake bata abinci take kawowa suna ci ita da ɗanta. Don girman Allah ya yi haƙuri ya yafe mata. Ya ce ya yafe mata abin da ta yi a baya da wanda ma take shirin yi yanzu in za ta yi, ya yafe mata, long as za ta kawo su ci abinci da ɗanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji fa, namiji da idan ya ganki kina waya da mijin da ba shi ba, sai ya ji kamar ya kashe ki ko ya kashe kanshi. Wai an kawo zamanin da namiji zai supporting mace ta fita ta yawo ta zina saboda ta ci da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai na gaya mata tana cikin halaka da ta zauna ta ci gaba da yi da idan shi ya yafe mata hakkin Ubangiji ba. Na gaya mata ke gaggawar rabuwa da shi. Idan har ba zai sake ta ma ta daɗi ba, to ta kai shi kotu, ta kai shi kotu a raba auren su, saboda babu alkhairi. Duk ran da kuma ya farfado ya gane ya samu kanshi, wallahi wanda zai fara cin miki mutunci a duniya shine. Ba yanzu kina yi saboda shi ba ne, ki rufa mishi asiri, ki ci da shi abinci yana zaune ba yana kwance a gida, ki ci da ɗan shi yana zuga ki je ki zina saboda ba.
Wannan ba so bane, ya koma hauka da dabbanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wallahi mata suna cikin ukuba. Wallahi wallahi ana cikin tashin hankali a ƙasar nan. Wallahi wallahi babu abinci, ana cikin tashin hankali. Mata sun rasa inda za su sa kansu. Ana yunwa. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Darajar Annabi da Alƙur'ani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wallahi ana yunwa. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Daraja Annabi da Alƙur'ani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma, dan Allah ku ji halin da ake ciki. Wannan wani irin baƙin talauci ake ciki a wannan ƙasa tamu haka. Dan Allah jama'a, ku ji abin da baiwar Allah nan take faɗi. Yanzu abin tsananin har ya kai ga haka. Shugabannin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, shugabannin Najeriya. Bola Tinubu, ka ji tsoron Allah a matsayinka na musulmi. A ƙasarka yanzu ta kai ga ana irin wannan yunwar, mace ta fita ta je ta yi zina ta samo abin da za ta ɗan ci da abin da iyalinta. Har mijin ma ya sani, a gaya mijin, mijin ya ce ba komai, matuƙar za a rufa kai asiri. Abin ya wuce yacce ake tunani, 'yan uwa. 'Yan uwa, dan Allah dan Annabi, duk wanda yake da hali ko yaya, ya yi ƙoƙari ya duba wanda ya san, ya duba a maƙotansa wanda ya san yana cikin irin wannan hali na yunwa. Dan Allah ko yaya ne a taimaka, a taimaka. Ko yaya ne da abin da Allah ya hore maka ka taimaka. Wallahi an shiga wani baƙin mawuyacin hali wanda ya wuce yacce mutane suke tunani a wannan ƙasa tamu. Ni na samu wanda wallahi tallahi shi ma yake bani labari da cewa ga mutum nan, yaro ne, wallahi ya yanke jiki ya faɗi. Tun da safe har dare bai ci abinci ba. Wallahi haka yaron ne ya yanke jiki ya waɗe. Da yaron aka yi sa'a ya farfaɗo, aka tambaye shi me yake faruwa, kira yake wallahi yunwa yake ji, bai ci komai ba tun da garin Allah ya waye, bai sa komai a bakinsa ba. Ta kai ga a yanzu za ka ga mutum a firgice ya zo yana neman ma yacce za a taimaka. Yana bakin titi yana neman ɗan abin hawan da zai hau ya je inda zai je, amma wallahi saboda tsabar firgicewa ma ya rasa yacce zai yi. Ya tambaya a taimaka masa da kuɗin mota, an tsaya an tare mai adaidaita sahun da zai kai shi, amma wallahi ya faɗi ma ina za a kai shi, ya ma rasa ina zai ce zai je, ya rasa ina ma zai ce zai je, ya kasa magana saboda tsananin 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 talauci, an rasa ina za a je. Wallahi idan ka ga a yanzu, idan mutum ya yi nazari, ka fita titi ka ga yanayin yacce mutane suke rayuwa, za ka tabbatar da cewa al'umma ta shiga wani mawuyacin hali. Wallahi an shiga tsananin rayuwan da ni dai wallahi ban taɓa ganin lokacin da aka shiga matsanancin rayuwa ta talauci da yunwa irin wannan lokacin ba. In an yi a baya, wataƙila an yi, ban sani ba, amma a yanzu abin ya wuce gona da iri. Yanzu a ta inda mutane za su ƙara ganewa, wanda da yawa fa mutanen da suke da mota suke hawa mota, yanzu motar ta gagara, sun ajiye mota, sai dai babur suke hawa. Wani ma babur ɗin ma baya hawa, sai baya iya hawa, sai bai da shi bare ya hau, ko kuma ya samu wani ɗan uwansa ya hau, sai dai fa ya je titi ya hau abin adaidaita. Wanda yake da babur ya ajiye babur ɗin, ya kasa zuba mai a babur ɗinsa ya je inda zai yi abu zai je, abin ya fi ƙarfinsa. Kai wallahi bugu da ƙari, a yanzu da yawa mutane a ƙasa suke tafiya wajen sana'arsu. Duk nisan waje mutum ba zai iya tsayawa ya hau mota haya ko adaidaita sahu ya je inda zai je ba, ya gwammace ya taka a ƙafa ya je. An shiga wani mawuyacin halin da ya wuce a tunani. Yanzu dai a duba wannan baiwar Allah, kuma ire-irensu tun da ka ga haka, wallahi ire-irensu suna da yawa. Ire-irensu suna da yawa, sai an aikata alfasha ta kai ka ake iya samun abin da za a ci, wal iyazu billahi. Allah Ubangiji ka kawo mana mafita, ka ba mu shugabanni na gari, mu ma Allah ka canja halayenmu. Abin ya ɗimauta ni, abin ya ɗimauta ni, abin ya wuce tunani. Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana mafita, ka gyara shugabanninmu, ka ba mu shugabanni na gari.
Mu ma Allah ka gyara zukatanmu, ka ɗaura mu a hanyar daidai. Allah ka shiga lamarinmu, kada ka bar mu da wayonmu, ba don mu ba, don albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, don albarkacin Alƙur'ani mai girma, don albarkacin sunayenka tsarkaka, ya Allah. Allah ka kawo wa al'umma ɗauki, al'ummar manzon Allah ɗauki, an shiga wani mawuyacin hali. Za mu dakata a nan, za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. A ci gaba da kasancewa da mu insha Allah a wannan tasha mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.